Kora ce mai kama da guguwar tsunami da ta afkawa manyan jami'an tsaron Najeriya. Gaba ɗaya hafsoshin tsaron da suka ƙunshi shugaban sojojin ƙasa da na ruwa da na sama, duk shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauke su. Matakin na shugaba Tinubu dai tuni ya awon gaba da Manjo Babagana Monguno mai murabus na mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Shugaban 'yan sandan ƙasar shi ma bai sha ba, domin tuni Tinubu ya cire shi daga mukaminsa, yayin da shugaban kwastam na Najeriya Hamid Ali shi ma ya gaza tsallake rijiya a wannan garan bawul da wasu ke ganin shugaba Tinubu ke da muradi. Sai dai kuma wasu na ganin ritaya da saukewa ta nan take da Tinubu yi wa jami'an tsaron na da alaƙa da siyasa. Akan haka ne na tattauna da Dr. Kabir Adamu, masanin tsaro kuma shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consulting da ke Abuja.
Duk wani ɗan ƙasa bai gamsu da ƙwazon wayannan ba. Kamar yadda ne maka bayani, alƙaluma sun nuna cewa aƙalla daga matsalar tsaro kwai a cikin shekara 10 ɗan 'yan ƙasa 78,000 sun rasu. Wannan ma gaskiya an ɗan ƙiyasta ne, abin ya fi haka yawa. To ta yaya za a ce wai akwai siyasa a cikin wannan al'amarin? An bar su suna aiki kusan babu sa ido, babu bibiya, sai abin da suka ga dama. To gaskiya duk ma wanda zai ambaci wannan sai dai shi, sai dai in ya fito daga ɓangaren siyasa, amma an zahiri za a diba babu yadda za a yabi wayannan shugabannin. Kamata yi a ringa amfani da sanin ya kamata. Duk lokacin da aka samu matsala to a fuskanci matsalar, ba wai a zo ana neman dalilai ba. Ba shakka duk wani wanda zai tsaya ya dai zahiri ya faɗi gaskiya ya san cewa akwai gazawa daga ɓangaren tsaron. An kashe kuɗi kan ba shakka, kuma an sayan musu makamai, to amma makaman nan da kuɗin da aka kashe bai taimaka ba wurin rage mace-macen da aka.
To kamar me hakan ke nufi ga wato tsaron Najeriya kenan?
Wato wannan yunkuri da shi shugaba Bola Tinubu ya yi na canza hafsoshin sojoji da sauran shugabanni na ɓangaren tsaro yunkuri ne mai muhimmanci. Ba shakka ya nuna kuma ya tabbatar da hasashen da ake yi na cewa ya bai ma tsaro da harkar tattalin arziki muhimmanci. In ba za ka manta ba, jawabin da ya yi na farko a lokacin da aka rantsar da shi ya ambaci tsaro. Sannan da ya kama aiki, ababe na farko da ya fara yi shine mitin da shugabanni na ɓangaren tsaron nan, sai kuma har ya kai ziyara ga ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro inda ya jawabi. To wannan yunkuri da ya na canza shugabannin da suke wannan ɓangaren na tsaro lalle ya nuna cewa ya bai ma tsaro muhimmanci, kuma yana da niyya na ya kama yadda ya alkawari a cikin kundin da ya gabatar, wato Renewed Hope Agenda, lokacin da ake gangami na zaɓe.
Me ake sa ran gani daga su waɗannan da ya sanar da naɗawa?
To abin da ke gaban wayannan sabbin hafsoshi da sauran shugabanni na ɓangaren tsaro da aka naɗa, har dai shi Inspector General na Police, shine ta yadda zai yi ya magan da shi da wato mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, wanda shine can ƙoluwa, shine yadda za a magance wannan. Yadda kowane shekara akalla mutum 10,000 suna mutuwa a Najeriya, ya kamata a rage wannan, inda hali kar ya fi mutum 1,000. Haka a ci gaba da ragewa har lokacin da za a waye gari a ce abin ba zai kai 100 ba ko wani abu.
Sabbin naɗe-naɗen da shugaba Tinubu dai ya sanar da su a ranar Litinin da daddare sun haɗa da Malam Nuhu Ribadu da aka ƙara masa likafa bayan da a makon da ya gabata aka naɗa shi wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara, amma a yanzu aka ba shi cikakken mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Sai Major Janar CG Musa da aka naɗa babban hafsan tsaro na ƙasa da ya maye gurbin Lucky Irabor. Kazalika shugaban ƙasar ya naɗa Manjo Janar TA Lagbaja a matsayin hafsan sojin ƙasa da ya maye gurbin Faruk Yahaya, da kuma Riya Admiral EA Ogalla da ya maye gurbin Awal Zubairu Gambo, da AVM HB Abubakar a matsayin shugaban sojin sama da ya maye gurbin Oladayo Amayo. Bugu da ƙari, shugaban ƙasar ya amince da naɗa DIG Kayode Egbekun a matsayin muƙaddashin babban sufetan 'yan sandan Najeriya, inda ya sallami alƙali Usman Baba daga mukaminsa. Sai shugaban ƙasar ya naɗa Adeniyi Bishir Adewale a matsayin muƙaddashin kwantarolan hukumar kwastam da ya maye gurbin Kanal Hamid Ali Mai Murabus. DW Hausa, Zaharuddin Dutsen Kura.
C.
L Hausa, Hausa, Hausa.